Yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya tsare shi, shine cikakken tsararre, shine cikakken taimakakke, shine cikakken wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Ya Allah, muna roƙonka ka saka mu cikin waɗanda kake so, kuma soyayyar da kake mana ta mana amfani duniyarmu da kuma ainihin wato lahirarmu. Ya ku 'yan uwa masu albarka, wannan hutuba tamu za ta yi magana akan cewa duk mutumin da ya so don Allah, ko ya ƙi don Allah, ko ya bayar don Allah, ko ya hana don Allah, to wannan mutumin ya cika imani, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala, in ji Annabi Muhammadu. Sannan huɗubar a karo na biyu za ta yi magana akan duk wata dangantaka da duk wata alaƙa da ke tsakanin mutane da duk wani matsayi da ɗan adam ya taka a rayuwar shi. Wallahi wannan matsayin ba zai masa amfani ba, wannan alaƙar ba za ta yi musu amfani ba, wannan dangantakar ba za ta yi musu amfani ba idan ba su haɗa da jin tsoron Allah ba, idan ba akan tsoron Allah suka haɗu ko kuma suka tattaru ba. Domin yau alaƙoƙi da yawa na mutane ba don Allah suke yin su ba. Dangantakar mutane da yawa suna gina ta ne akan wani abu na son zuciya, a wasu lokuta ma akan wani abu na zalunci, a wasu lokuta ma akan cutar da wasu ko halaka wasu ko kuma azabtar da wasu, ba don Allah ba. Yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Suratul Zukhruf aya ta 67, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Al'akhillau yawma idhin", masu son junansu ko masu abota da junansu, masu zama da junansu a ƙarƙashin da'ira ta ina tare da kai, kana tare da ni, a wannan rana, in ji tashi a tashin alƙiyama, in ji Allah, ba'aduhum li ba'din adu, za su wayi gari shashinsu da shashi maƙiyan juna ne. Allah ya ce illa, ya yi amfani da adatul istisna, ya dogace wasu mutum biyu su kaɗai ne za su tashi ba sa gaba da ƙiyayya da junansu, su ne wanda suka haɗu akan tsoron Allah, illal muttaqina. Masu tsoron Allah kaɗai su ne za su haɗu a ranar tashin alƙiyama ba sa na sanin alaƙarsu da junansu. Duk wanda ba akan wannan layin ya yi alaƙa da ɗan uwansa ba, wallahi ko mata da miji na ranar tashin alƙiyama sai sun nisanci junansu. Wallahi ko ɗa da uba ne, wallahi sai sun nisanci junansu. Wallahi ko ɗalibi muridi da malami ne mai karantar da shi, wallahi in ba akan tsoron Allah suka haɗa alaƙar wannan karantarwar ba, akan wani abu ne na duniya, akan wata buƙata ce, babu wata alaƙar jin tsoron Allah da neman mafita a lahira, na rantse da Allah ranar tashin alƙiyama sai sun ji kunya a gaban Allah. Duk wani wanda za ka yi alaƙa da shi, wallahi ka san mecece alaƙar, kuma ka san mecece matsayin alaƙar ka da shi. Wannan shine makami da zai yaƙi duk wata fitina da bala'i da tashin hankali a ranar tashin alƙiyama. Amma wallahi in aka sake wannan makamin ya kuɓuce, wannan matsayin ya kuɓuce, to lallai ranar tashin alƙiyama za a yi dana sani. Allah ka tsare mu daga yin dana sanin duniya da lahira. Wannan ya sa da Allah ya ce ba wata alaƙa da za ta yi amfani a ƙiyama sai wacce aka gina ta kan tsoron shi, ba wata dangantaka da za ta yi amfani a ƙiyama sai wacce aka gina ta akan tsoron shi, sai Allah ya gaya mana a ayoyi birjik menene tsoron Allah, kafin mu ji yaya ake a yi alaƙa a bisa tsoron Allah. Da Allah ya zo kan maganar mutanen da ko mutumin da ya zo ya rasu ya bar dukiya, sai ce: "Kutuba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan." Allah ya wajabta muku idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa, in ya bar wani alheri, ma'ana dukiya kenan, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina, to yayi wasiya Ga iyayensa da kuma makusantansa. Wannan ayar malamai suka ce ƙira'arta tana nan, amma hukuncinta an goge shi. Menene dalili? Saboda Allah ya raba gado a farko farkon Suratun Nisa'i, ya faɗi kowa meye rabansa. Da haka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ayar gado ta sauka, sai ce fala wasiyata lil walidaini, dan haka ba a barwa iyaye wasiya. Daga yanzu ba za ka bar cewa in na mutu a bawa babana miliyan kaza cikin kuɗi na ba, babu wannan yanzu. Ka bar shi, Allah ya faɗi meye gadon shi. Ina fata an gane. Wannan ayar ƙira'arta tana nan a cikin Alƙur'ani, amma hukuncinta baya aiki. Wannan shine magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Amma abinda ayar take magana shine ƙarshe da Allah ya ce an wajabta muku idan mutum zai mutu ya bar wasiya ga iyaye, ku tabbatar da ita bil ma'arufi, da kyautatawa. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne akan duk mai tsoron Allah. In aka bar ma wasiya, ka cika ta. Muhalli shahidi shine cika wasiya alama ce ta kana da tsoron Allah. Mutane nawa ne yau dangi suke rasuwa su bar dukiyar ‘ya'ya a hannunsu, su bar dukiyar wanda suke magadansu a hannunsu, ko dai baffanu ne, ko dai kawunai ne, ko dai ‘yan uwa ne, ko dai wani wanda Allah ya danka amanar abin a hannunsa, amma ya ci amanar wannan dukiya, ya ci amanar wannan ‘ya'ya. Wallahi ka sani kana daga cikin alamar rashin tsoron Allah a zuciyarka, domin Allah cewa ya haƙƙan alal Baqara aya ta 194, Allah ya ce ash-shahrul haramu bi shahril harami wal hurmatu qisas. Tsakanin wata mai alfarma da wata mai alfarma da kuma dukkanin wata alfarma akwai qisas. Sai Allah ya ce faman itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Allah ya ce duk mutumin da ya muku ta'addanci, to kumar ta'addanci gwargwadon yadda ya muku ta'addanci, wato ku rama gwargwadon abin da ya muku. Sai Allah ya ce wattaqullaha, amma in kun zo ramako ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqina, Allah yana son masu tsoron shi. Wannan aya malamai suka ce ta zo ne lokacin da wasu sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka yi kuskure wajen yaƙar kafirai a cikin watanni masu alfarma, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna iddata shuhur inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum. A cikin su akwai watanni masu alfarma, wanda waɗannan watanni guda huɗu ne. Akwai Almuharram a ciki, sannan kuma akwai guda uku abu da Almuharram, abin nan, Rajab, Almuharram, sai wanne? Zulki'ida, sai Zulhijja. Waɗannan su ne watanni guda huɗu. Sai Rajab a gefe, shine wata na huɗu idan ka haɗa su. To sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kuskure cikin ɗaya daga cikin watannin nan, sai suka yaƙi kafirai. Sai kafirai suka dawo suna wa Annabi Muhammadu gori cewa ai gashi nan kai ka ce gaskiya kake bi. Ka san haka mutane suke, ba dama mai addini ya kuskure ko ya ɗan samu tangarɗa. A matsayinsa na ɗan adam dole zai samu, a matsayinsa na wanda ba mala'ika ba dole zai samu tangarɗa. Don haka kafirai suka yi amfani da wannan dama, sai suka zo suka dinga cin mutuncin Annabi cewa ai kai kace gaskiya kake bi, kai kace ka zo da addini na gaskiya, to yanzu gashi nan ka zo mutanenka sun zo sun yaƙe mu a cikin watannin da hatta a jahiliya ana muna ba su girma, ba ma a musulunci ba. To shine a Allah da ya tashi ba su amsa a cikin Suratul Baqara sai faɗi wannan aya, ya nuna kan cewa abin da suke yi na tare mutane game da shiga addinin Allah, da yaƙar Annabi da suke yi, da yarfe da zagi da cin mutunci da suke wa manzan Allah, wannan shi ya fi girma sama da samun kuskure a yi yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Don haka ya ce wal fitnatu ashaddu min al fitina ta shirka da fitina ta ainihin wato hana mutane su shiga addinin musulunci ta fi bala'i da masifa sama da yaƙar da yaƙin da sahabbai suka yi ko kuskuren da sahabbai suka samu suka yaƙe su a wata mai alfarma. Muhallin shahid kawai shine Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kan cewa duk wanda ya muku ba daidai ba to kurama gwargwadon abin da ya muku ba daidai ba. To amma sai Allah ya ce ku sani Allah yana tare da masu tsoronsa. Kaga kenan ana nuna maka a idan ka tahi ramakon kar ka wuce gona da iri. Yasa Da ya zo kan magana akan wanda aka kashe, wa man qutila mazluman, wanda duk aka kashe shi a halin an zalunce shi, Allah ya ce faqad ja'alna li waliyihi sultana, mun bawa wanda suke majibinta jinin sa dama, fala yusrif fil qatl, kar a wuce gona da iri wajen ramawa, innahu kana mansura. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wannan. Sannan Allah ya faɗa mana har ilau dai yace wal mutallaqati mata'un bil ma'ruf, matan da duk aka saka akwai buƙatar a kyautata musu bayan sakin su. Na farko a basu su yi idda a cikin gidan idan ba su zo da wata alfasha ba. Wannan shine sunnar Manzon Allah, shine tsarin Allah. Na biyu kuma a ci gaba da ciyar da ita da tufatar da ita da shayar da ita gwargwadon ikon wanda ya sake ta har zuwa ranar da za ta gama iddata. Maslahar wannan, dalilin da ya sa Allah ya shar'anta wannan shine ko da zai yiwu wala Allah kafin iddata ta ƙare su sasanta da mijinta, ko shi ya gane kuskurensa in yi shi ya mata ba daidai ba, ya zo ya nemi sulhu da ita su sasanta, ko kuma ita ta nemi sulhu da shi in ita ne ta jawo har ya ce ya sake ta, ta nemi ya yafe mata ya mai da ita kafin iddata ta kare. Wannan ita ne hikimar. To shi yasa sai Allah ya ce walil mutallaqati, matan da aka sake suna da mata'un, dan jiyar da daɗi, bil ma'arufi, da kyautatawa. Sai Allah ya sake cewa haqqan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. Yasa ka rabu da mata, kusakurai, matsaloli, ka fahimci cewa ba abokiyar rayuwa bane, ka saya mata abubuwa, ka sai kawo abubuwa waɗanda suke na amfanin gida amma naka ne ba nata ba, sai ka ce tattara gaba ɗaya ki tafi da hina yafe miki, kai ga ma ƙarin 250,000 ko 500, ki je ki settling kanki kafin Allah ya kawo miki wani miji. Wannan Allah ya ce mai irin wannan shine mai tsoron Allah. Kada ku ce ta shanye shi, kada ku ce ai tafi ƙarfinsa ne, kada ku ce ai wawa ne. A'a, kai ne wawa in baka fahimci wannan sunnar ta Allah da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. Dan haka Allah ya ce a saki mata a kyautata musu lokacin da aka sake su, kada a basu su je su yi ta fama. Allah ya ce wannan haƙƙi ne amma ga wanda suke da tsoron Allah. Da haka in kana da tsoron Allah sai ka aikata. Har ilau dai Allah ya faɗa mana duk wanda yake cika alƙawari, faman aufa bi ahadihi, wanda duk ke cika alƙawari idan yayi, wattaka kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqina, sani dai Allah yana son masu tsoronsa. Ma'ana in kana cikin masu cika alƙawari in kai, in kana cikin masu wato yin abin da ya dace lokacin da kai wa wani alƙawari, Allah yana shelanta maka cewa kana da alama ta tsoron Allah. Allah ka ba mu iko. Sannan ya faɗa ya ce wa ma yaf'alu min khairin falam yukfaru, duk abin da suka aikata na alheri Allah ya ce ba za mu kankare shi ba. Falam yukfaruhu, ba za a kankare musu abin da suka yi na alheri ba. Duk abin da kai na alheri, yasa a wani guri ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri ya alamhu Allahu, Allah yana sane da shi. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, ku yi guzuri amma ku sani mafi girman guzuri shine guzurin tsoron Allah. Da haka yace wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, abinda duk suka aikata na alheri Allah ya ce ba za mu kankare ba. Wallahu alimun bil muttaqina, sani dai Allah masani ne ga wanda suke jin tsoronsa. Allah ka sa muna daga cikin masu tsoronka, domin idan muna cikin masu tsoron Allah to Allah yana gaya mana a cikin wannan ayar cewa muna cikin wanda yake sane da mu. In ku Allah ya ce yana sane da kai, ai ko sarki ne ko gwamna ko shugaban ƙasa ya ce wane muna sane da kai, ai za ka yi tsammanin zuwan wani alheri. To balantana Allah ya ce lallai muna sane da masu tsoron Allah. Wallahu alimun bil muttaqina, Allah ya ce ina sane game da masu tsoron Allah. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Ya faɗa mana cikin Suratul Tauba aya ta 4, watulu alaihim, a suratu Al-Ma'ida, watulu alaihim naba abnai Adama bil haqq idh qarraba qurbanan falam fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. ‘Ya'yan Annabi Adam na farko da aka haifa wanda suka yi faɗa akan auren ƙannansu, har daga ƙarshe ɗaya ya gabatar da wata sadaka, Allah ya nuna mar ya karɓa, ɗayan kuma ya gabatar Allah ya nuna masa bai karɓa ba. Daga ƙarshe wannan hassada ta kama shi ga ɗan uwan shi, ya je danne he yanka shi, har ya rasa yadda zai binne shi. Allah ya turo hankaka ya nuna masa yadda zai binne shi. To ba wannan muke tattaunawa ba. Da Allah ya tashi a ƙarshe sai ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, sani dai Allah Yana karɓa ne daga wanda suke jin tsoron shi. Ma'ana, duk yanda ka kai ga yin aikin alheri, in baka cikin masu tsoron Allah, wallahi Allah ba zai karɓa abin alherin ba. Ka sani, yin alheri da duk aikin ibada da duk aikin nagarta yana samun shiga ne a gurin Allah yayin da bawa ya aiwatar da shi cikin tsoron Allah. Allah ka ƙara mana jin tsoronka. Waɗannan maganganu, jama'a, wallahi suna da fa'ida ƙwarai da gaske ga duk musulmi ya san cewa in dai yana so kullum idan aka tashi a ce mu ji tsoron Allah, wane ka ji tsoron Allah, kana ganin magana ce mai sauƙi, kana ganin magana ce wadda in ma aka faɗa ma sai ka ɓata rai, sai ka ce wai dan me za a ce ka ji tsoron Allah? To Allah ya gaya wa annabi ma ya ji tsoron Allah. Ai kaga dai ƙarshen masu jin tsoron, mai shugaban matsorata Allah a duniyar musulunci kaf tun daga farkonta har ƙarshenta shine Annabi Muhammadu. To Allah ya ce masa, ya ayyuhan nabiyyi ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina. Ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Tare da cewa malamai suna fassara guda biyu game da wannan aya. Na farko suna cewa abinda Bahaushe ke faɗa ne, ana tauna tsakuwa don a bawa aya tsoro. Ba Allah yana faɗa wa manzan Allah haka ne dan bai da tsoron Allah ba, ko kaɗan. Amma Allah na faɗa wa manzan Allah ne dan mu da ba mu kai kafar manzan Allah ba, mu kai farcensa ba, mu sani cewa wallahi Allah ba zai bar mu ba. Amma ba wai dan shi annabi ana da tuhuma akan shi ba, ko misƙalin zarrati, ba haka ba ne. Wannan ɗaya daga cikin fassara da malamai suka yi kenan. Na biyu daga cikin fassarar da malamai suka yi, da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah, ai izdada taqwan ala taqawahu, izdad taqwan ala taqawahu, ƙara tsoronsa kan tsoronsa da dama kake ji. Da haka annabi yana da jin tsoron Allah matuƙa gaya, amma tare da haka Allah yana cewa ya ƙara jin tsoron Allah. Kaga har yanzu dai wannan magana ce da mu ta shafa kai tsaye, ana jan hankalinmu ne ta hanyar gaya wa Annabi Muhammad, ba wai dan a nuna annabi ya gaza wajen jin tsoron Allah ba. Amma abin da nake so in faɗa a nan, ko ma yaya malamai suka fassara ayar da ma'anarta, idan dai har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah zai ce masa ka ji tsoron Allah, ya kai Annabi Muhammad, to kaga komin babi aula da ni da kai wanda ba komai ba a cikin da'irar addini a gaya mana cewa mu ji tsoron Allah. Sannan an gaya wa shugaban masu tsoron Allah ya ji tsoron Allah, an gaya wa kuma shugaban makangara Allah shine Fir'auna, shi ma ya ji tsoron Allah ya bi shiriyar Allah. Dan ka gane magana ta shafi kowa. Sannan mu tsaka-tsaki wanda mu ba mu kai matsayin annabawa ba, ko ba mu kafirce in ma muna da matsala na ƙin biyayya, to ba mu kafirce dai kamar Fir'auna ba. To mu ma sai Allah ya gaya mana kuma ya faɗa mana fa'idarta. Fir'auna lokacin da Annabi Musa suka je masa, Allah ce masa yi fa'ati yahu, ku je masa kai da Haruna, faƙula lahu, faƙula, ku ce masa inna rasula rabbika, mu yan aiken ubangijinka ne zuwa gare ka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibuhum, ka saki bani Isra'ila, ka daina azabtar da su, ka daina cutar da su. Sai suka ce qad ji'inaka bi ayatin min rabbika, mun zo ma da ayoyi daga gurin ubangijinka. Amma sai suka ce masa wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah da martabar Allah ta tabbata ga wanda ya bi shiriyar Allah, ya bi shiriyar manzan Allah. Da haka suka gaya wa Fir'auna haka, ma'ana Fir'auna ka ji tsoron Allah, ka bi shiriyar Allah, ka kauce wa kangarewa da fanɗarewa da waskace ta farkin Allah, ka ji tsoron Allah. Suka gaya masa ƙarara, suka gaya masa wannan magana. To don haka sai Allah ya ce sani dai ina karɓa ne daga wanda suka ji tsorona. Da haka kowaye kai ka sani wallahi in ba ka da tsoron Allah, Allah ba zai saurare ka ba. Kar ka kalli yawan aikinka, kar ka kalli ƙoƙarinka, kar ka kalli jajircewarka, kar ka kalli cewa ka kama wata mataki ko ka kai wani matsayi. Ka tuna, shin wannan abin da kake yi Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? In bai karɓa ba, wallahi asarar duniya da lahira ce, khasirar duniya wal akhirah, zalika huwal khusranul mubin. Allah ka tsare mu daga aikata abin da zai rusa mana aiki ya Allah. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana kamar yadda muka faɗa, inna iddata shuhuri inda Allah hisna ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum, har a ƙarshe dai Allah maɗaukakin sarki ya ce a zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, kula da alfarmar waɗannan watanni da muka ambata ɗazu masu alfarma. Sai Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku kuskura ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni. Malamai suka ce idan an hana mu zaluntar kanmu a cikin watanni masu alfarma, to min babi aula mu nisanci zaluntar kanmu a cikin watannin da ba su ba, saboda wanda di ya koyi zaluntar kansa a cikin watannin da ba na alfarma ba, to bai hana shi ya zalunci kansa cikin watanni masu alfarma. Yasa training ne ake mana na kar mu zalunci kanmu a cikin watannin da ba su ba. Yasa aka ce mu kiyaye sabon Allah a cikin su, ta yadda idan watan da ya zo ba su ba za mu kiyaye. Amma duk mutumin, kamar yadda duk mutumin da bai kiyaye sabon Allah a watan Ramadan ba, to min babi aula ya gagara kiyayewa a watan da ba Ramadan ba. Saboda Ramadan training ne na ka zama mai tsoron Allah, mai bin Allah, ta yadda zai zama in ya fita to rayuwarka ta canja, yanayinka ya canja, mu'amalarka ta canja, ibadarka ta canja, komai ya canja naka. To shine alamun Ramadan ya amfane ka. Amma duk lokacin da watan Ramadan ya zo ya fita ba a ga rayuwarka ta canja ba, alamatun tadullu, alama ce da take nuna har yanzu baka da cikakken tsoron Allah, kana da matsala. Allah ka raba mu da wannan matsala. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa. Ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya, kar ku raga wa kowa, amma fa kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda su ma suka yaƙe ku gaba ɗaya. Bi ma'ana in suka yaƙe ku, fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirina. In suka yaƙe ku, Allah ya ce ku mai da martani, wannan shine sakamakon arna. Kar ku raga kowa in dai bai raga muku ba. Faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kaffa. Sai Allah ya ce wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Amma ku sani wallahi Allah na tare da masu tsoron Allah. Ko da mutum ba musulmi ba ne, idan baka yi masa adalci ba, wallahi sai Allah ya kama ka. Ko da mutum baya kan aƙidarka, baya kan tafarkinka, baya kan tsarinka, in ka zalunce shi wallahi sai Allah ya rama masa. Ko Allah ya rama masa a duniya, ko ya barka sai ka je lahira, ko kuma ya haɗa maka ramakon a duniya da lahira baki ɗaya. Allah ka tsare mu ga baki ɗaya. Ya faɗa mana har ilau a cikin wata sura dai, har ilau cikin suratul Tauba aya ta 123, ya ce a suratul Hijr aya ta 45, ya ayyuhal ladhina amanu qatulu, ya ayyuhal ladhina amanu qatilul ladhina yalunakum minal kuffari, har zuwa ƙarshe. A cikin suratul Hijr ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, masu tsoron Allah suna cikin aljanna kuma suna cikin mare-mari na ruwa. To wannan shi zai sa mu gane tunda Allah ya ce masu ƙaunar Allah, masu son juna saboda Allah, masu abota saboda Allah, su kaɗai za su tsira a kiyama, amma duk wata abota ba za ta samu tsira ba. To wannan sai ya sa mu gane meye tsoron Allah, kuma in muka bi ta sai mu samu tsira. To ya za mu gyara junanmu? Allah ya ce innal ladhina tabu wa aslam, wanda suka tuba kuma suka gyara, sannan suka yi bayanin abin da suka ɓoye da wanda yake akan daidai, Allah ya ce wannan zan karɓi tubansu kuma ni mai gafara ne kuma mai rahama. Sannan Allah ya sake cewa yaƙar da ke tsakaninsu suka yi ta saboda Allah, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsantsanta addinin su dan Allah. Allah ya ce fa ulaika ma'al mu'minina, wannan suna tare da mu'minai, wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Su kuwa mu'minai a Allah zai ba su lada mai girma a ranar tashin alkiyama. Allah ka samu daga ciki. To a taƙaice waɗannan su ne maganganu da malamai suka yi game da ainihin wato mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar da ke tsakaninmu, saboda ba wani wanda zai zo mai alaƙa da shi ba a kan layin Allah ba mu samu tsira. Shi yasa Sufyanu Thauri, Allah ya masa rahama, yana faɗa a cikin littafinsa, kamar yadda al'imamu Abu Nu'aymin ya fitar a cikin Hilyatul Auliya, al'imamu Lalaka'i ya fitar da wannan magana a cikin Al'itiqadu, haka Ibn al-Jauzi a cikin Talbis Iblis ya fitar da wannan magana. Sufyanu Thauri yake cewa in balagaka an rajulin bil mashriqi aw bil maghrib, idan labarin wani mutum ya zo maka ta gabar da duniya ko ta yamma, ta mafaɗar rana ta gabar ko mahudarta ta yamma, mafaɗar rana ta yamma ko mahudarta ta gabar, ya ce fa ba'ath ilaihi bisalam, ka aika masa saƙon sallama a gare shi, ka dinga masa kuma addu'a.
Wad'ullaha lahu, ka roƙa mar Allah, Allah ya masa rahama, ya masa gafara, ya masa albarka. Idan yana raye, Allah ya inganta rayuwarsa, duniyarsa da lahirarsa. Sai ya ce fa inna ahla sunnati fil ummati qalil, domin ma'abota riko da sunnar Annabi Muhammadu da kuma ma'abota riko da dokokin Allah a duniya yan kaɗan ne. Mai maganar Sufyanu Thauri take nufi shine kada mu wasa da alaƙar addini da alaƙar riko da sunnar Annabi Muhammad da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tsakaninmu. In labarin wani zai zo maka, mutumin kirki ne, bawan Allah, musulmi, a bangon duniya ta kudu ko ta arewa, ta gabar ko ta yamma, Sufyanu Sauri ya ce in kana da dama ka aika mar da gaisuwa da addu'ar alheri. Ya ce domin ku 'yan kaɗan ne a duniya, sauran duk mutanen banza ne. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Dan haka ya faɗi wannan magana kamar yadda muka faɗa, al-Imamu Abu Nu'aym ya fitar da wannan magana tasa a cikin ainihin wato abin nan. Ya zo al-Imamu Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi daga Abu Umamat al-Bahili, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, da sanadi wanda yake ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba lillah, wanda di ya so wani dan Allah, wa abghada lillah, ko kuma ya ƙi wani saboda Allah. Ka so shi ne saboda yana kaga alamar mai son Allah ne da addinin Allah. Ka so shi ne saboda kaga mai son al'ummar musulmi ne. Wa abghada lillah, ko kuma ka ƙi shi ne saboda kaga bai san Allah, bai san manzansa, kuma bai da wato alama da take nuna yana son Allah da manzan shi. Wa a'ta lillah, ka ba da abu amma dan Allah. Kaga wani masallaci yana buƙatar taimako ka kai. Kaga wata al'umma tana cikin bala'i ka taimake ta. Kaga wani musulmi zai amfani al'umma ka ba shi gudunmawa dan ya zama wani ya amfani wani dan Allah. Wa mana lillah, kaga wani kuma in aka taimake shi ko aka agaza mar zai zama wa musulunci bala'i, zai zama wa musulunci masifa, zai zama wa al'umma kata'i da tashin hankali, sai ka hana. Faqad istakmala al-imana, wanda yake da wannan siffofin ba abin da zai yi face sai ya duba lamarin Allah a ciki. Annabi Muhammadu ya ce wannan mutumin ya cika imani cuf cuf. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda suke da wannan siffofi ya Allah. Ka ba mu ikon aikata irin waɗannan siffofin ya Allah. Mu bayar dan Allah, mu hana dan Allah, mu ki dan Allah, mu so dan Allah, ba don wata duniya ba, ba don wata buƙata ba. Mu alaƙa da junanmu, mu taimaki junanmu saboda mu musulmi ne. Al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, bai zaluntarsa kuma bai miƙa shi hannun da za a zalunce shi. Amma yau ka duba al'ummar mu, yadda take zaluntar kanta, yadda take cutar kanta, yadda take ƙwarzabar kanta, yadda take ta'addanci wa kanta, ta kashe kanta, ta wargaza kanta, ta jawo masifa wa kanta, ta sada bala'i a kanta, ta tare hanya ta kashe 'yan uwanta, ta shiga gidaje ta sassara 'yan uwanta musulmai, a ofis ta take haƙƙin 'yan uwanta, saboda bata san irin waɗannan romo da alheri da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba akan ƙauna da son juna saboda Allah ba. Ka duba 'yan uwanmu 'yan siyasa masu riƙe da mukaman iko, yadda suke bari ake cutar da mu tare da cewa akwai wannan alaƙar, domin mu har yanzu ku musulmi ne a gurinmu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya mana gaba ɗaya kuɗin zuma, ba na ce kuɗin goro ba, cewa dukkanmu musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Allah ya ce gaba ɗayan ku mu'mine ƴan uwan juna ne, bai ware wani ɗan siyasa, wani gwamna, wani shugaban ƙasa, wani sakataren gwamnati, wani shugaban parastatal kaza, duk ba ruwan Allah da wannan. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Dan haka muna ji a jikin mu ko namu ne. Haka Allah ya faɗa, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Amma ka duba yadda da wannan yan uwantakar ta musulunci, amma ba sa ganin kimar wannan addinin, ba sa ganin kimar yan uwansu, ba sa ganin kimar darajar da ta haɗa mu, wanda abin da ya haɗa mu ɗin nan ya fi abin da ya raba mu. Suka bari ake cutar da mu, suke bari ake zaluntar mu, suka bari ake wahalar da mu, suka bari ake jefa mu cikin wani hali. Ba za su ɗauki ragama na su tashi haikam su ga cewa sun kwato al'ummar mu daga halin da ta faɗa ciki ba. Me dalili? Saboda amsa sunan musuluncin suke, amma duk darussa da musulunci ya karantar game da alakar mu da su, game da yan uwantakar da ke tsakanin mu da su, game da darajar da Allah ya yi mana mu da su a dunkule guri ɗaya, babu ruwansu da wannan.
Sai kalilan daga cikinsu, ba ma ce duka sun zama ɗaya ba, sai kalilan daga cikinsu wanda suke ƙoƙari wajen su kawo gyara, saboda suna kishin al'ummarsu, suna da kishin yankinsu, suna da kishin ɓangarensu, suna da kishin jama'arsu, suna da kishin kuma musuluncinsu. Don haka mu a gurinmu ko musulmi ne, cewa Allah ya annabi a ta harshen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa kar ka yadda ka kafirta dan uwanka. Idza qala rajulun li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya ce wa ɗan uwansa kafiri, ɗaya daga cikin ku zai koma da kalmar. A wata ruwaya Annabi ya ce za ta tafi kan wanda ka kafirta, in ta same shi ba kafiri ba, kai sai ta dawo kanka. Idan kuma ta same shi yadda ka faɗa, to shikenan ta tabbata. Shi yasa cikin ruwaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kafirta musulmi dan uwanka, illa an tara fihi kufran bawahan fihi indakum min Allahi burhanan, sai idan ka ga wani alama ta zahiri, in aka titsiye ka kana da hujja da take tabbatar da cewa wani kafiri ne. Amma ba laifi ka karanto aya ka ce duk wanda ya kaza ya kafirta, duk wanda ya kaza ya bata a musulunci. Allah ma ya faɗi wannan: innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innal ladhina yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Allah ya ce lalle waɗanda suke kafircewa Allah kuma suke kashe annabawan Allah ba tare da sun yi abin kashe su ba, kuma suke kashe wanda suke umarnin mutane da su yi adalci, malamai kenan da masu da'awa, suna kashe su. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist. Nan mutanen za su halaka mu, za su turmushe mu. Kwana 3 da suka wuce zuwa 4 ina Abuja, mun je meeting na Supreme Council for Sharia in Islam ko in Nigeria, wanda an tattauna abubuwa manya-manya guda 12. Allah ya saka wa manyan malamanmu na ƙasa da alheri. Wallahi ku daina zagin waɗannan mutanen. Na rantse da Allah, mu da suke kira suna saka mu cikin wasu abubuwa waɗanda suke yi na ƙasa, wallahi tallahi mun fahimci mutanen nan da gaske suna so al'ummar mu ta gyaru, kuma suna gaya wa shugabannin nan. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina zagin waɗannan mutanen. Wallahi za ku tashi alkiyama da haƙoƙinsu. Su sun bauta wa Allah, sun yi iya abin da za su yi game da ƙasarku, game da addininku, game da al'ummarku, game da yankunanku. Amma saboda ba da ku ake zuwa ake yi ba, ba ku san suna yi ba, kuna ta zagin su, kuna ta maganganu, kuna ta abubuwa wanda ba su da daɗin ji. Wallahi mu ji tsoron Allah. Na rantse da Allah, lokacin da shugaba na Supreme Council for Sharia in Nigeria, Dr. Bashir Aliyu Umar, yake gabatar da speech nasa, ba ni nake magana ba, amma wallahi kafafuwa na rawa suke, saboda maganganun idan ka ji su, wallahi in dai kana da tsoron Allah, ka san wannan bawan Allah ya gama sauke nauyin shi, ya gaya wa waɗannan mutanen. Kuma wannan maganar da aka zo aka yi, kafin a zo a yi ta, sanda aka yi ta a gaban shugaban ƙasa, sun je sun same shi sun gaya masa. Daga ƙarshe a gurguje, saƙonni manya-manya guda uku daga cikin guda 12 wanda zan ambata shine: na farko, an tattauna game da matsalar tsaro da halin da arewacin Najeriya ke ciki, kuma an ja hankalin gwamnati da ta ji tsoron Allah ta kawo ƙarshen wannan abu. Kuma wannan maganar kafin a yi ta a gurin meeting an tattauna ta a gaban shugaban ƙasa, kuma ya yi alkawarin zai yi wannan. Muna masa addu'a Allah ba shi iko, amma dai mu muna da yaƙini waɗannan bayan Allah suna sauke nauyinsu. Mas'ala ta biyu shine mas'alar abin da ya shafi shigowar wasu ƙasashe da niyyar za su taimaki wannan ƙasar, da kuma ikirarin da ake cewa ana kashe Kiristoci. Supreme Council for Sharia in Nigeria ta yi condemning wannan maganar, ta kuma nuna ba ta yadda ba, ta yi baran-baran da wannan maganar. Ka je ka nemi rahoto da aka yi hira da chairman a BBC, za ka ji ƙarin bayani. Don haka wannan yana daga cikin manyan saƙo guda uku, cewa lallai ba mu yadda ba, ba mu lamunta ba cewa ana kashe Kiristoci. A'a, a watar waya ma mu ake kashewa sama da yadda ake kashe su. Wannan ita ce matsayin Supreme Council. Mas'ala ta uku, bayan kasancewar ba mu yadda da wannan ba, shine ba mu yadda ba, Supreme Council ba ta yadda ba a gudanar da zaɓe na 2027 A ƙarƙashin jagorancin shugaban INEC na yanzu. Ba mu yadda da wannan ba. Kuma dama mu tun kafin a kira mu meeting mun faɗa ana ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma ita ce matsayar mu dama. Muka je ko muka samu manyan malaman mu ma akan haka suke. Don haka shugaban ƙasa, you must remove with immediate effect, you must remove the INEC chairman. Da gaggawa dole a cire shugaban INEC na chairman. Ba mu yadda da shi ba. Ba mu yadda da shi ba, ba mu amintu a gudanar da zaɓe na gaba ɗayan ƙasa a ƙarƙashin shugabancinsa ba. Wannan ita ce matsayarmu. Sauran saƙonni guda tara za su biyo baya cikin tattaunawarmu a cikin watan azumin Ramadan da tafsirin Ramadan, insha Allah ta'ala. Dama an yi meeting ɗin ne akan free Ramadan lecture, so aka zo da waɗannan abubuwa guda 12 cewa su ne ababen da za a mai da hankali a kansu game da tafsirin watan Ramadan. Muna addu'a waɗannan malamai, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ƙara mana son junanmu da tausayin junanmu da jin kan junanmu da kuma ƙoƙari wajen keɓo al'amuranmu ya mu ya mu ya mu ya mu gaba ɗaya a kowanne mataki, matakin harkar kasuwa, matakin aikin gwamnati, matakin ofis, matakin harkar siyasa, ko menene. Muna addu'a Allah kai amfani da mu wajen taimakon al'ummar mu, kai amfani da mu wajen kawo wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Ya Allah, ya Allah, kar kai amfani da mu wajen rusa ƙasar nan. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka kada kai amfani da mu wajen ruguza al'ummar mu, ya Allah, wajen daidaita al'ummar mu, ya Allah. Allah ka yi amfani da mu wajen haɗa kan al'umma da jawo su kan gaskiya da ɗora su kan daidai, da mu da shugabanninmu da talakawanmu da matanmu da mazanmu da tsofinmu da kuma yaranmu, ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Hadha huwa ma indana billahi tawfiq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yan uwa, muna kira da babban murya. An fente mana wannan masallaci, Allah ya saka wanda suka yi wannan aiki da alheri. Akwai makocin masallacin nan mai sabon gidan nan na masallaci, ya fente mana shi ma masallacin mata, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya rage mana jama'a, muna buƙatar sabon kafet a masallacin nan. Ina wanda zai wa kabarinsa shimfiɗi idan kiyama ta tashi? Ina wanda zai shimfiɗe kabarinsa da Dunlop irin na aljanna? To ka taho, ga hanya, ga dama ta same ka, ko ka yi ko ka sa wani ya yi. Wanda ya nuna ai aikin alheri kamar wanda ya aikata ne. Addallu alal khairi ka fa'ilihi, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya nuna ya ce ranka ya daɗe, ana neman kafet a masallacin me, ya ce ka zo ka shimfiɗa. Wallahi da shi da ya shimfiɗa da kai da ka kwadaita masa yayi, wallahi kuna da lada a gurin Allah, kana da lada kwatankwacin nasa. Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya taimake mu. Maimakon gulmar da zaka kai, maimakon kaza da zaka kai, maimakon yarfe da zaka yi, ka je kai wannan alherin, ko Allah zai ji kanka, ya taimake ka, ya sa kai ma ka gama lafiya. Muna addu'a Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu dama, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.